Wa ake bauta mawa a wajen ba. Ya ku yan uwa musulmi, haka Alqur'ani mai girma. Dole ne ka girmama Alqur'ani, ka riƙa jin girmansa a zuciyarka. Ta wace hanya? Idan ana karanta Alqur'ani, ka saurara. Idan ba za ka iya saurara ba, ka tashi ka bar wurin. Wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Ka'ida, in ana karanta Alqur'ani baya halatta ka yi surutu. A'a, Alqur'ani ne kaga an ɗora masa wasu kaya, wajibi ne ka ɗauke wa'annan kayan ka ɗora Alqur'ani a sama. Kana da library a gidanka, akwai littafai na addini, akwai kuma littafai na zamani da rayuwa. Baya halatta ka ɗauki wani littafi ka ɗora shi akan Alƙur'ani. Ya kamata idan ka jera littafan, to Alƙur'ani ya zama shine ina? Shine a sama. Idan littafai ne na addini, to Alƙur'ani ya zama shine a saman hadisai, Alƙur'ani ya zama shine a saman littafai na tafsiri, saboda shi tsantsar maganar Allah madaukakin sarki ne. Haka idan a ofis ɗinka ne, baya halatta ka ɗauki Alƙur'ani ka saka shi a ƙarƙashin wani abu wanda kuma za ka kawo wani abu ka ɗora. Baya halatta ka zo sallah kana riƙe da Alƙur'ani ko kana riƙe da wani littafi na addini, ka ɗora wayarka akan Alƙur'anin ka aje a gabanka. Sai dai ita wayar ta zama a ina? Ta zama ƙasan Alƙur'ani. Saboda me? Saboda girmama abin da yake da alaƙa da bautar Allah madaukakin sarki. Wannan yana nuna cewa ka san girman Allah. Sanin girman Allah da girmama Allah alama ce da ke nuna tsoron Allah madaukakin sarki. Haka a duk inda ka ga wata takarda ko ka ga wata fefa ko wani rubutu da yake da alaka da sunan Allah, kaga ana takawa, wajibi ne ka ɗauke wannan abun ka je ka ƙona shi, ko ka adana shi a wani wurin da ba za a taka shi ba ko ba za a wulaƙanta shi ba. Haka ba koyaushe ba ne za ka rungumi Alƙur'ani, ba koyaushe ba ne za ka bar ‘ya'yanka suna wasa da littafai na Alƙur'ani, saboda sanin muhimmanci da girman wannan littafin da yake hannunsu. Ko da ko wasu ba su sani ba, to wajibi ne kai ka kiyaye wannan, saboda wannan yana nuna alama ta tsoron Allah a cikin zukata. Allah ta'ala ka ba mu tsoronka, ya Ubangiji.